Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dawwama wajen yin raka'a huɗu inda zawali shamsi, bayan rana ta yi zawali. Annabi ya kasance yana dawwama wajen yin raka'a huɗu bayan zawali, bayan rana ta karkace daga sama. Faqultu, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce, sai nace ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, innaka tudminu hadhihi al-arba'a raka'ati. Ya manzo Allah, na ga ka dage, ka doge, ka dawo wajen yin wa'annan raka'o'i guda hudun. Innaka tudminu arba'a raka'atin. Ya manzo na ka doge wajen yin raka'o'in nan guda huɗu inda zawali shamsi, a bayan rana ta karkace daga sama. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, inna abwabas sama'i tuftahu inda zawali shamsi. Manzo Allah ya ce to ai kofofin sama ana buɗe su a bayan rana ta karkace daga sama. Rana a lokacin da kamar muke cewa 12 mu a nan, lokacin da rana take tsakiya santa, to daga ta karkace inuwar ka ta fara fita ɓangaren gabas, kina rana ta fara yin ɓangaren yamma ba, to a lokacin ana buɗe kofofin sama. Kofofin sama gaba ɗaya za a buɗe su. Fala turtaju hatta tusalla zuhuru. Manzo Allah ya ce to ba za a rufe su ba, ba za a rufe kofofin saman nan ba har sai an sallaci sallar azhar. Fa uhibbu, manzo Allah ya ce ni kuma sai nake so an yas'ada li fi tilka sa'ati khairun, sai nake so a wannan lokacin da gashi an buɗe kofofin sama, ina so ya zamanto akwai wani alkhairi daga gare ni yana hauhawa yana tafiya wajen Allah.